Ta gani an ɗora. Ban yi zaton cewa rasuwa yi bai ana malam Allah ya
Hello?
Kana lafiya?
Lafiya jama'a, lafiya.
Lafiya lau, ba komai.
Wadalla.
Yawwa, Alhaji Nasiru Adamu El Hikaya ne.
To, ‘yan litaya ne.
Lafiya lau, Alhaji Shatiari.
Ya garin ku?
Lafiya lau, ba komai, mun gode Allah.
To, madalla.
Ya ai an ce mini sai irin yanzu ake samun ka ko da safe haka.
A da rana, tun da rana dai ana samu na zuwa yanzu.
Yawwa, ikon Allah. Eh, daga nan kuma in ka fita daga wajen sabis kuma ba a samun ka.
Sai daga nan kuma sai gobe don ni daji ne.
Yayi ai to dama inda babu wannan network ne ai ba zai wa samu mutum ba dama.
Sai gaskiya ne, haka ne.
Ya mutane masu aikin haƙar zinari suka ce na musu magana a cewa kana son mu tattauna da kai.
Eh, sun zo su ɗauke su kayan su ne hana su.
To.
Nace in suna son kayan su to mu tattauna da kai in ji a wai mi hilani na yi maku da ba ku haɗin abin da aka yi masu, su ba a taɓa kai ƙorafin abin da aka yi masu ba.
A to ai Alhaji, ai shi man ai na ga sai kai bayanin abubuwan da ake wa Fulanin nan don a ƙara sani, in ma dai ana ƙwarar su ne mutane su ƙara fahimta.
Ana ƙwarar su a yan lita. Saboda kaga su ake kashewa, kuma su aka kullum ana cewa suna kashewa. Su an kashe mutum 50 sun ka kashe guda, za ka ji ana haɗin guda ɗin nan, amma su yanzu na fa duka duk yaran da annan sama da 1000, amma in ka samu 10 masu uwaye ka samu, duk marayu sun yawa.
Amma ni wa Alhaji Shatiari min bayani, wai wannan abun na dajin nan menene asali, me jawo ne abun ya kai har ga haka, da ana zaune lami lafiya ai?
Wala kabilanci ne dama, wannan maharin abun gade daga noma har ya kai haka. Da zo a fara mashekarin hilani a nome, sai a kore su a ce su canza waje, sai su canza ne har abun ya kai kuma an ka fara kashe su. Duk yara kawai ba a barin kasa ai lokacin da masallacin Juma'a ma hilani ba su zuwa, lokacin ana zaune lahiya ko. Ba a sai yara sun zo masallaci sai a faɗaɗo a kame su a kai a sake su, an ka kai an ka kama ba a saki. Daga nan ma duka sai muka koma daji, muka bar zuwa gari gaba ɗaya, ba mun ka ƙare da lalurar gari. To kaga daga nan sai makamai na shigo, shi kenan daɗa abin sai ya zama haɗa. Sai gwamnati ta shiga ma 'yan banga ta ware hilani. Yanzu 'yan sa kai ko mutum 1000 na taho da makamansu za su zo gari kamar Anka ko Bukuyum su sha mai gidan mai. Su zo gidan emiya a'a ba su ba kuɗi ma ana ba su, amma bahilla ce ko bai da bindiga, bahilla ce biyu ma in sun ka hau babura an ka ga su kashe a. To kaga wannan abun yana wucewa.
Zai wuya wato, amma ai abun matsalar wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wancan, ai ya nuna babu riba kenan a wannan al'amarin ka ta kowane ɓangare ba.
Mu ba riba, mu dole ce ai, ba wai zaɓin kanmu ne ba. Saboda kaga wanda duk gwamnati ta shigan ma guda shi bai gajiya da faɗa ko.
Na'am.
Tun muna koyo sai gwamnati ta shigan ma 'yan sa kai, kaga yanzu har mun ba koyo mun ba tsoro yanzu. Duk ma da za a yi sai dai a yi yanzu, kaga mun ba tsoro. Kaga haka nan ba ci riba ga ƙasa, duk ta taɓarɓare, yanzu noma ya yi wahala.
Yawwa, wannan ma ina son mu yi maganan nan, wato idan kuma manoma waɗanda suke zuwa daji suna noma suna tsoron shiga saboda kar su gamu da mutane irin ku su sace su ko su halaka su, kaga za a samu yunwa kenan a ƙasa ai.
Wallahi akwai yunwa, to ai mu ma ba a barin mu shiga gari, kaga ba mu barin a shiga daji, amma da ba kabilanci aka yi ba da yanzu an ga haɗa har ya wuce.
Kabilanci tsakanin Fulani kenan da
Ne kaga dole talaka na gehe su sha wahala, su sha matsin lamba.
Eh, amma ni dai roƙona da za a bar wasu daga manoma su yi noman su, kar a tsangwame su a wannan yankin saboda su samu abinci, talakawa ne su ma.
Wala kan wurin kuma ana samun abinci, don dai ba mu gyara ba kawai, da noma ya noma akwai waje ne.
Eh, da Allah a bar manoma su ci gaba da harkar nomansu.
A yanzu manoma in sun yarda ko sojoji za su taho a gare mu ba su biyo, wato mu ma ba ruwanmu da su, sai su tsaya su yi noma su bi abin da sun kaci, amma in an ka taho da su to in bayan an koma mu ma mun ka waiwayo kaga suna da lalura babba.
Wato ma'ana manoma su taho su kaɗai su yi noman su, kar su taho da wasu jami'ai.
Eh, amma in jami'ai ba su taho a gare mu kaga ba ruwansu da wannan harkar gwamnati ce, su bar su su taho.
Eh, na fahimci abin da kake nufi.
Don kaga ne soja bai iya ma shiga ta saboda ko maciji na koro shi.
Eh, to ai Alhaji irin ku ba kwa ma shakkar sojojin ma.
A'a, kowa na shakkar soja, amma dai shi ma na shakkar mu, kowa na shakkar wani.
Alhaji, a ƙarshe menene saƙonka ga mutanen jihar Zamfara da sauran wannan yankin na arewa maso yamma?
A ni saƙo na su bari a zanna lahiya, su taimaka ma talaka, su bar wariya, wanda kuma ya kiya ya ƙi zanna lahiya kaga sai a san hanyar bi da shi, wanda kuma ya zanna lahiya a bashi ya zanna lahiya da jama'a.
Shikenan.
Su kuma masu sa kai su aje sa kai su yi noma, su kuma Hilani su kama kiwon shanunsu su bar zuwa ga manoma, sai a zanna lahiya.
Shikenan, muna fatan a wayi gari a sake komawa haka da yardar Allah.
Za mu ma muna hata haka nan, don ni gari nika so nika in koma Gusau in huta.
Wai da gaske Alhaji kuna sallah haka, kuna azumi, kuna yin abubuwa irin na sauran mutane?
Wallahi mu duk musulmai ne, mu ba mu ma tare da wanda bai sallah.
Ku zauna ku yi sahu ku yi sallah har ku yi addu'a kuma sannan ku ɗau bindiga ku yi ƙauyuka.
Ko da aka sallar nan masallaci in ka zo sai ka ga bindiga sama da 3,000.
Tab. Allah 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 ya sawaka. Allah ya sawaka.
A sai dai 'yan yara 'yan ƙanana wasu su ne ana cewa su yi suna kiya, wasu ana masu duka kamar masu shekara 10 abin da ya kai 15 in sun ka kiya kaga kada duka muna masu.
Shikenan.
Muna da masallacin Juma'a, muna da wanda ba na Juma'a ba, komi muna yi, mu har rayuwar mu lahiya lau, don dai kawai muna tausaya ma mutane talakawa na karkara, Hausawa haka manoma. Wala da shi ɗaya ne, amma in ban da wannan muka wannan tausayi mu ba abin da ya shahe mu, wala lahiya lau.
Shikenan. Allah ya sa a sasanta, Allah ya sa a sasanta.
Amin. To in kuna ba da shawara ai sasanta a kai, amma in kuna faɗin wasu ba ku faɗin wasu kan ba a sasanta.
Babu, mu kowa aikinmu shine mu yi masa adalci, mu faɗi abin da yake damunsa.
To gaskiya ku rinka hilla ni adalci, don mu sai mu ce wallahi har da ku ba ku yi muna adalci, saboda in an kai muna abu ba ku faɗi, amma sai a yi wani abu guda mu ji an yi wata ana faɗi ne.
To na fahimta.
Eh.
Ya da Allah waɗannan masu aikin zinarin a ba su su ci gaba da sana'arsu.
A zan ba su dai su ɗauki kayansu in Allah ya yarda.
To shikenan, da Allah a ba su.
A za a ba su, amma aiki kan kaga wani na iya biyo su ya taho, ba mu san mina ne ba, kaga ba mu barin.
Amma in sun zo su kaɗai ai za su iya zuwa su ci gaba da harkar su ko?
A in su kaɗai ne Hausawan su za su iya tuwa su yi.
Shikenan ya haɗ. Idan akwai wani abun da ya taso ma yi magana, tun da layin ka dai ana samun kawai na lokutan ko?
Eh, irin da safe ƙarfe 9 zuwa yanzu duk ana samu na.
To shikenan. To Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa a yankin.
To amin, sai da yau.
Yawwa, assalamu alaikum.